Saboda haka kamata yi in mutum ya ji wannan ya tambaya. Wai shin akar makalla, wai shin hankakan nan ba shi ba ne wani tsuntsu ne dogon baki ne mai kaza ne kaza ne kaza? Ce kai ka san wannan tsuntsu. Ni ban san shi ba. Tambaye ni kawai me ma'anan hankaka a wurin su ba. Eh to me ma'anan hankaka a wurin su ba? Sai in ce ma albudu was sawad. Na gama. Annabi shine wanda za a tashi tare, annabawa za su tashi, kamun ka kifta ido ya bace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma idan ya bace saboda tsabar ƙarfin tafiya sai hanyar ta duhu, ba wanda ya san ina yake. In ba shi ba ne ya saki haske, ba wanda zai iya shi.
La ilaha illallah.
Me ake magana? Haka hankaka yake. Amma da yake abu ne kawai na wauta da sakarci. Wanda yake zuwa yake karɓan kuɗi a gidan gwamnati ko yake bin 'yan siyasa a gindi a gindi, ni zai bani tsoro? Ba zai bani tsoro ba. Wannan zancen banza ne. In ba da ma mutane da suke ce ni abin da nake shi nake. Kamun ma labarin ya zo wuri na sai dai awanni nawa tukun, saboda ni ina cikin halin da wannan zancen ba zai zo inda nake. Ni dai ba bin media nake balle duk irin wannan malaman ban san su. Har wannan abin da ake a Kano a bakin masoya nake ji. Ba zan taɓa yadda in ba ka da kunya a cikin janaba annabi ba zan yadda in ji wa'azin ka balle in san me kake. Mu zo mu zauna dan mu yabe shi, mutane su zo su zauna mu kunna turaren wuta mu zagi. Saboda kai mahaukaci ne. Wallahi zagi ya za kunna turaren wuta. Ba da yaku zagi ba za ba sai da an kunna turaren wuta. Kai Allah ya kyauta. Kuma kamun nan ne muka faɗi, mun faffaɗi abubuwa da yawa. Mun faɗi al'uqabu, al-gurabu, al'anqa'u, ko az-zumradatu, albarqu, ko ban faɗe shi ba, ad-durratul bayda, muka ce at-tur, al-kitabil masdur. Dukkan waɗannan ba ruwanka da su. Ya kamata ka san meye waɗannan maganganun sannan ka san hankaka. Sai ka cire hankakan kawai. Sai ka ce shi aka zaga. Wai shin wani tsuntsu ne ke ɗauko ƙwan wani tsuntsu ya hau kai ya zama nan? To haka annabi yau Ikrama. Ikrama dan Abu Jahl ne. Annabi yana janyo shi mai da shi nashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba yadda yawa Salman al-Farisi. Sai da ya manta da ubansa. Ya ce abil islam la abali siwahu. Abil islam la abali siwahu. Izab takharu bi kaisin aw tamim. Ya manta ma ya taɓa yin bautar gunki. Ya manta ya taɓa yin bautar dodo. Yau ya dawo ya ce musulunci ne ubansa. Shi bai da wani uba sai musulunci. Wannan ba aikin hankaka ba. Su je su ke kar wanda in kuka bi wannan ko za ku girma ba ku da nauyi. Hayaniyar da shi ke rage wa yaran ɗariƙa fari. Sai ga mutum ya zo ya girma bai da wani, in ka tace salatan da yau annabi bai kai miliyan 100 ba. Wallahi surutu ya yi da rigima da wannan mutanen wawa. Ka bar su su yi ta rigima su kai ta salati ranar alkiyama adadin ya ba su tsoro. Aka ce kai da sanarsa da yaushe kai wannan. Rayuwarka duka salati. Su kuma sun zo suna ta rikici suna ta zage-zagen banza. Wannan duniyar ma me a cikin ta, mu ba so muke mu tafi wurin shi ba. Da za su rage mana hanya ma mu bai ba. Su suke yi wannan fargaban wannan abu. Mu yaushe za mu zo mu zauna nan ne hayaniya da su? In ba dan yan uwa ma da masoya ba. Mutum ya kashe kanshi ne babu kyau kawai. Saboda haramun ne sai ka mutu kafiri. Amma wani zai rage ma hanya ba ai ba matsala ai. Can fa annabi ke shi ujjani ma ta yi. Shi Ibrahim ta yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba samu daman ganin bidiyon martanin shi Shehu Hankaka ba sai yau game da taro da manyan malaman jihar Kaduna suka yi, wanda su jagorancin shi Malam Umar Shehu Zaria da su Malam Nuruddin da sauransu, game da korafi da suka kai gidan gwamnati da game da maganganun shi Shehu Hankaka, Shehu Mansur kenan, da kuma ɗan gungun, wanda mun ji daɗin wannan abu da aka yi. Kuma mu mutane ne masu bin doka, kuma wannan sako ina son a yi sharing ɗinsa zuwa ga wato gwamnatin jihar Kaduna Ina son wannan saƙon ya isa zuwa gare ta. Na farko, shi Shehu Mansur wayannan maganganun da yayi yana ƙoƙarin kare kansa da barbaru, wanda ya san cewa idan aka zo aka titsiye shi kare kansa zai wala. Shi yasa ya fara wancan maganganun na farko kan cewa shi masoyin annabi, shi sufi idan an zo zama da shi to bai ma iya ba da ansa, yakan ɗimauce ya rikice saboda tunanin manzo Allah. Yanzu da Allah ina ka taɓa jin wannan a duniyar ilimi? Ba ma tunanin Allah ba, a tunanin annabi yakan sa ya daina ma ya daina sanin ma inda yake. Ai tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta mutum yake, daidaita mutum yake, basira yake sawa mutum. Sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara sa mutum ya zama mutum wayayye mai ilimi mai ƙarfin hujja. Yawa shine magana. To amma mujrimai irin wa'innan mutanen suna amfani da falsafa da maganganu na yaudara da renin hankali da sunan maganganun da za su kare kansu. Dr. Sani Rijiyar Lemo, Allah ya saka masa alheri, ya gaya mu a tun farkon kadiyar Mallau yake cewa wannan ƙofar da kuka buɗe ƙofa ce mai wahalan kulluwa, kuma ne ma na faɗa a inda yake cewa ba wai ba mu da abubuwan faɗe ba ne a kanku, amma mun zaɓi mu ringa mayan muku da martani ta ilimi da karantarwa yau da gobe, a ringa ribatan jahilan da kukan bautar da su. Ya fi mu ringa ɗaukan abin muna kai wa hukuma. Kuma alhamdulillah wannan dabara ta karantarwan ta ja mun yi nasara, nasarar da wato wanda suka yi tafiyar sunna a baya ma ba su yi wannan nasarar ba, ta wayar da mutane game da addini. Amma in har za a biye irin waɗannan maganganun da ake take cikin littafanku ne, na rantse da Allah kullum ana cikin kes, kuma gwamnatin ƙasar nan sai ta gaji da kes ɗin nan. Saboda muna da tarin maganganu na rashin mutunci wanda idan an fassara su babu wani lankwashe-lankwashe, magana ce wanda kawai ka san kaskanta annabi ne, cin daraja, cin mutuncin manzo Allah ne. So amma sai muka zaɓi mu ƙyale ku. Yanzu ba ga littafan naku ba a hannun? Eh, ba ga littafan naku ba. Duk irin wa'annan littafan wani irin kafirci ne da rena annabi babu shi a ciki? Eh, wani ne babu? Yanzu yana magana cewa ga Jawahirul Ma'ani, ai gata. Ba gata ba? Ba gata ba? Shehu ba shi yake faɗa a cikin jawabin sai yake cewa tarani muradan la muridan ba? Ko akan wannan yanzu muka tsaya aka ce ku zo ku kare wannan magana ta Shehu da Qur'ani da Sunna, wanda ita ce manhajut talaqqi na fahimtar addini. Na rantsi da Allah sai 'yan ɗariƙan ƙasar nan kaf sun ƙare. Na rantsi da Allah ba su iya kare wannan matsalan sai dai a kashe su. In ana kisa saboda hukuncin ridda, wallahi wanda ya kai babu ridda. Mutum ya ce wai tarani muradan la muridan wa inna liliyal mulku wa tasrif, wai in an je lahira shi ba zai nemi kowa ba, ba zai nemi Allah ba, ba zai nemi manzon Allah ba. A lahira ba annabi ma za a nema ba, ba Allah za a ne, shi za a nema a ranar. Zindiki irin Ibrahim Inyas ya faɗi wannan maganan a cikin baitansa. Ya ce wa inna liliyal mulku, ni ne nan ke da mulki wa tasrif da juya lamura. Yanzu wannan ita kaɗai baitin na muka ɗauko muka ce mu ba mu yadda ba, wannan kaskanta darajar annabi ne. Dan Allah akwai wani ɗan iskan da ya isa ya zo tsaya a gaban mu ya ce zai iya kare wannan? Babu. Shehu Ibrahim ɗin in akan wa'innan mafuzan ne na batun maganar sufaye da kuke magana sai sufi, sufi sai sufi. Ya zo ya ke cewa saƙan yal latif na hawa kankan war rabbu abani maqama kun kun in qultu kun yakun bila taswifi. In nace abu ya kasance zai kasance. Allah ya bashi makami na kun fa yakun, ba wani mutum da yake da kun fa yakun in ba Allah ba. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yanzu ko akan wannan muke zuwa wajen hukuma dan cewa kuna cin zarafin Allah, kuna cin zarafin annabi, ko kuma kuna ƙoƙarin ƙwace manzanta manzan Allah ana bawa shehi ko shehi na bawa kansa. Da Allah ko wanda ya sai kare kansa. A fa kan wannan muke rigima da ku a ƙasar nan da muke cewa mu ba mu yadda a ɗauke wani matsayi na Allah a ba mu wani shehi ba, ba mu yadda da matsayin shehi wuce matsayin manzan Allah ba. Yanzu ko akan wannan ai ba akan kun taɓa Ibn Taymiyyah muka je muka kai ƙara ba, amma ko sau nawa kuka kai ƙara mu akan an taɓa Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim Inyas, amma ba kuka taɓa ganin mun kai ƙaran shi saboda an taɓa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Wannan kadiyar akan annabi ake yin ta. Amma yanzu ya zo yana cewa magana ce ta sufaye. Dan Allah annabi sufi ne? Ka gaya min. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi ai cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba wanda ya taba bayyana cewa shi sufi ne, bare ka ce magana ce ta sufaye da za ka yi akan manzon Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci ya zo da shi, magana ta musulunci muke so ka mana. Shin a musulunci ka kawo dalili cikin Qur'ani, shine manhajut talaqi, shine masdar na awwal, masdarul awwal da muke da shi. Ga masdarul sani shine hadisi, ka yarda da ita. Dan Allah ka kawo mana ko a magabata din darajar a sufayen ma ina so, ba ma batun maganan kai ba, a sufayen da suka gabata, dan Allah wani mutum ne, wani littafi zaka fito man da shi da a cikin yaban annabi aka sifanta annabi da hankaka? Ita ce muke nema fa. Amma sai ka ce magana ce ta sufaye, shi annabi sufi ne? Sannan annabi in ma sufi, in ma kana magana magana ce ta sufaye, shi annabi annabin sufaye ne ko annabin musulmai ne baki ɗaya? Dole idan ana magana, magana ake ta Qur'ani. Duk wani yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan bata aunu da mizanin Qur'ani ba, wallahi tallahi wannan yabon yabon banza ne. In bata aunu da mizanin hadisi da maganganun sahabbai ba, wannan yabon akwai abin dubawa a cikin ta. Muna kira zuwa gwamnatin jihar Kaduna ta yi marmaza. Abin da yasa muke bin doka, saboda doka ba wanda ya kai Ahlus sunna bin doka a ƙasar nan, kuma ba wanda ya kai mu sanin doka. Dan tun da kafuwar Izala ba mu taɓa zuwa mun kai hari wani masallaci na ɗariƙa ba, ko wajen wa'azinsu ko wajen maulidinsu. Amma za ka irga nawa nawa waje nawa nawa masallatai nawa nawa wajen mimbarori nawa nawa su suka kai hari. Kwanan nan ina ce nan suka kona mana masallaci a jihar Kano ranar Takuta da gidan limami. An kowa ya samu da zama lafiya a Najeriya. Yazo yana wannan magana cewa a'a annabi hankaka ne, ya lissafo sauran suna. Dan Allah a ina za mu samu wannan? Ko kowa ko in ya zauna sai ya shata sai ya faɗa. Kowane irin yabo zaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai yabon da Allah ya masa ba. Yanzu fassarawa da yake cewa hankaka mai da dan wani naka, ya fassara cewa annabi ya riƙe Sayyidina Ali, annabi ya riƙe wani, ya riƙe Zaidu, annabi ya riƙe wani. Dan Allah idan Bahaushe ya ce hankaka mai da dan wani naka, yabo ne ko suka ne? Sannan ka taba jin annabi ya faɗa alheri akan hankaka? Ina ce sai da ya kira shi cikin fasikan dabbobi, kuma ka rasa abin da zaka kwatanta annabi sai da fasikan dabbobi. Sannan idan zaka yi tashbihi ko baka yi balaga ba ne, wayannan balagan da littafan lugan nan mafi yawa mun yi shi a gaban malaman ɗariƙa. Ni kaina ba bakon karatu a gaban malaman ɗariƙa ba ne, na yi littafai da dama a gaban su. So amma mu irin wayannan karatun ba mu taɓa jin shi ba. Yanzu a gidan balaga a wani tashbihi zaka kawo wannan, shin tashbihin ma ya hau? Bai hau ba, saboda ka yi tashbihi da abin da yake ƙasa. Amma kaga ana yin tashbihi da abin da zai zama mafi sama ne, ta yadda idan an kwatanta mutum da shi daraja ce gare shi, ba wai abin da zai zama to kamar ka kwatanta mutum da kare ko jaki, ai ka kaskanta darajansa. Kamar zuma ne, ai kana iya fasara, amma kuma duk wanda ya ce maka zuma ba a shanki, akwai kalmar da ake magana wai ko sai da wuta. Yanzu kaga zuma harbi take, harbi take, amma kuma ruwanta na da daɗi. Amma idan ka ce wa mutum zuma, yaban shi kai? Zuma yaban shi kai? Akwai abubuwan da in ka kwatanta mutum bai taba zama yabo, bai taba zama yabo. Iya ko kai manzon Allah yana buƙatan sai ka rakito wasu sunaye da ba Allah ne ya yabe shi da shi ba, manzon Allah bai yabi kanshi, sahabbai ba su yabe shi da shi ba. Ko iya faɗin da Allah ya ce wa innaka la ala khulqin azim bai ishe mu ba. Innaka wa innahu wa da Allah yake cewa wa innaka latahdi ila siratal mustaqim bai ishi manzon Allah ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. So magana ce da muke yi, ba batun maganan biye-biyen 'yan siyasa, magana ake ta darajar annabi. Magana muke kan cewa maganar da aka yi ta akan annabi, annabin nan ma naka ba ne kai kadai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba annabin sufaye ba ne, ba annabin wata ɗariƙa bace, annabin musulunci ne. Da haka duk magana kuma da za a yi ta in bai dace da mizanin musulunci ba, wani ɗan iska fa da zai zo dinga auna maganganun rashin mutunci ya fake kuma ya ce wai magana ce akan sufaye. Yanzu da daman su sun sifanta annabi da hankaka, sun sifanta annabi da raƙumi, amma fa idan ka zo ka ce wa Shehu Tijjani raƙumi, ka ce wa Shehu Tijjani hankaka, sai ka ga an zage ka. Mutane nawa suka zage mu don mun sifanta su, amma kuma an sifanta annabi da haka, amma sun ce akwai abin da ake nufi. Haka muna kira wa gwamnan Kaduna wannan korafi da aka kar a wasa da ita. Idan ba haka ba kuka ci gaba da wasa da wannan kadiyan a matsayin ku na shugabannin da Allah ya baku amana al'umma. Wallahi ba mu zaɓe ku don ku mana titi kawai ba, ba mu zaɓe ku don kawai ku samar da jin daɗi ba, mun zaɓe ku hatta a kiman addinin mu sai kun kare. Kuma kiman addinin number one farko kiman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahi duk wani abin da za ku kare in bai kiman Annabi bata ƙara ba, Wallahi tallahi wannan abin aikin banza ne a wajenmu. Saboda haka ku yi abin da za ku yi kan nan gaba wani ya sake zuwa an kawo korafi ba ku ɗauki mataki ba, mutane su fara ɗaukan doka a hannunsu, kuma wannan lamarin ba zai kyau ba. Ba ku guje wa ɗaukan doka a hannu shi ya kawo wannan lamari. Muna fata wannan saƙon ya isa kuma ya kamata abin da ya dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, kamar yadda muka kaddamar da aiki a wannan fili namu da muke so mu gabatar da gina makaranta ta haddan Alkur'ani, wanda za ku ji mu shiru kwana biyu. To, abin da ya tsaye da mu wannan aikin ne shine mun ta ƙoƙarin mai attempt a shigo a aikin ball, saboda na farko ginin da za mu yi din sai wani ɗaya daga cikin bayan Allah, Alhaji Salihu, ya ba da shawaran cewa ya kamata a yi borehole tukunna, saboda idan aka yi borehole shine zai ba da damar a samu ruwan da za a ringa aiki a wajen. In ba haka ba to aiki zai zama za a ringa shan wahalan aiki. To alhamdulillah ya ba da gudunmawa domin gabatar da wannan aiki. To kuma a yi haƙuri saboda suna wannan. Sai ya zama na cewa ana ruwan sama, hanyar da za a shigo da mota to ruwa ya jijjika hanyar, sai mota take dan makalewa, tunda za ku ga sabon unguwa ne. To sai ya sa aikin ya delay wajen sama da wata ɗaya. To shine yanzu alhamdulillah Allah ya kawo su yau aka samu, tunda an dan tsagaita ruwa ba yi ruwa ba kwana biyu, to an samu mota ta shigo tana gabatar da aiki yanzu, kuma har an gama hakawa. In kun lura yanzu ana saka pipe pipe ne. So aiki ya kammala yanzu, kaga ruwa ya samu, insha Allah ta'ala zai zama na abin da zai ci gaba da wakana shine ginin da muke so mu ci gaba da yi. Sai dai har yanzu muna buƙatar taimako mai yawa gaskiya, don tunda muna so ya zama mun samu dama idan an kafa foundation a yi hawa ɗaya, shine abin da muke fata ya zama, tunda duk unguwan ba makaranta gaskiya, duk gine-ginen da kuke gani a nan gidaje ne, to kuma galibi musulmai ne a wajen nan. So dole kaga zai zama na cewa akwai makaranta da za a gina al'umma da ita. To sai kuma wannan fili mun siye, na siye shi tun wajen shekara 2 da wuce, wajen miliyan 2 na sai filin. So sai na ga ya dace kawai in sacrificing mu samu makaranta a wajen. So shine muke kaddamar da ginin, tunda aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. So na san akwai mutane da dama da suke bibiya masu social media, wannan zai taimaka wajen duk wanda ya gani zai iya ba da gudunmawarsa. Alhamdulillah akwai mutane da suka ba da gudunmawa, sai dai gudunmawa ne ba wanda zai iya aikin ba gaskiya. Muna buƙatan kuɗi masu yawa da za mu iya yin wannan aiki domin a tada foundation ɗin wannan guri. To yanzu insha Allah ta'ala aiki ya kammala, sun gama hakawan yanzu. Kuma yanzu alhamdulillah sai mataki na gaba na fara haka foundation insha Allah ta'ala. Har wa yau ku gaji da mu, muna da account number da muke bayarwa domin mutane su taimaka a yi wannan aiki. Akwai account number mu na foundation namu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation, wanda yake so ya ba da gudunmawarsa zai iya bayarwa ta wannan account number 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To za ku iya ba da gudunmawarku ta wannan gurin. Baran kara maimaita 0009899393, 0009899 393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Domin tuntuɓar mu ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu ta kai tsaye ta WhatsApp, kamar misali namba da ake amfani da ita 09031692424. In kuma kuna so ku same mu kai tsaye ne, za ku iya kiran sakataren mu, ku yi magana da shi. Tun shi wannan namba ba a iya kira, sai dai kai magana ta WhatsApp, wannan na baya 09031692424. So amma za ka yi magana da sakataren mu, misali kana buƙatar ƙarin jawabi, ta nambar shi 08066862571. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da daman taimakawa. Muna kuma ƙarin addu'a zuwa ga shi wannan bawan Allah da ya zama jigo na ayi wannan bohol din. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.